Cikin mazajen da ke zaman gida da jallabiya? To zo nan, mata sun kawo ƙararka. Ba sabon rikici ba ne, abu ne da ya saba faruwa a gidaje da dama. Ɗabi'ar nan ta canza tufafi zuwa jallabiya da zarar miji ya taka ƙofar gida. To mata dai sun ce wannan ɗabi'ar ta fara rage musu shauƙin soyayya kuma ta zame musu tamkar tuwo a ƙwarya. Wata baiwar Allah da ta nemi a sakaye sunanta ta ce ta sha ƙorafi, a waje zai sha ado idan zai fita, amma a gida jallabiya. Wani lokaci har tunani take ko akwai wanda yake son burgewa da kwalliyar da yake yi idan zai fita. Amma ta bakin mazajen, Awal Muhammad daga jihar Adamawa ya ce mafi yawan maza suna sanya jallabiyar ne saboda zafi da kuma gajiyar da ake dawowa da ita daga wajen aiki. A cewarsa, mutumin da ya dawo gida yana buƙatar nutsuwa, don haka ba komai bane illa neman jin daɗi da sakewa a cikin gida. Masana zamantakewa kuma suna gani cewa kamar yadda miji ke son ganin matarsa ta sha kwalliya, haka mata ma suna son ganin an yi ado an zauna a gida. Kuma yin hakan yana ƙara kusanci da soyayya, a cewar Hajiya Nana Asma'u Muhammad. Ina ɗan comment section, ya kuke gani ya kamata a ɓullo wannan al'amari?
DW Hausa, Hausa, Hausa.